Ce to ka roƙa. Shine sai na ɗaga hannu sai roƙi abu daga ciki akwai ilimi, amma guda guda biyun ɗin is top secret. Kai ma na ce ba zan gaya ma ba tun aliba ce, amma na roƙi ilimi. Sai ce ba zan, me yasa ban roƙi kuɗi ba? Na ce a ilimi dai na roƙa. To ban gaya wa kowa ba na yi ga daren Lailatul Qadr ɗin nan physically ne, banda kamar muna zanne ne kawai sai na ga abun yana faruwa. To ban gaya ma kowa ba, ko iyayena ban gaya ba, har sai da aka shekara wajen 30. Dalilin da ya sa ma na faɗa shine Rediyo Nagarta suka yi hira da ni, ana magana akan space, sai aka min tambaya akan space, sai wani tambayan dare Lailatul Qadr, sai abin ya faɗo min, sai na ce sai ana magana akan Valentina, wata 'yar Rasha wanda ta tafi ta fara zuwa space, that is 1963. To shine nake ina magana a kanta, shine ce a eh na tuna a lokacin nan akwai wani haske da yake fito daga sararin samaniya, daga Kaba ya tafi sararin samaniya. Sai lokacin da na zo na yi zurfi a science, sai na ce to ai wani ɗan America ya yi bincike ya ce Makka ita ce tsakiyar duniya. To kuma wutan nan, hasken nan na ga daga sararin samaniya kawai cikin Kaba ya zarce. To shine sai nake tuna cewar okay, ai ko na taɓa yin mafarki abin nan, na taɓa ganin daren Lailatul Qadari, amma ban faɗa ba sai da aka shekara, yanzu muna shekara na 30 kenan. To abin da ya sa ma na faɗa, ya rage shekara a yi hira da ni a Nagarta shekara 5, sai na samu wani rubutun wani littafi babba na Sheikh bin Baz, shugaban Rabitatul Alamil Islami, shi shugaban masu ba da fatawa na duniya gaba ɗaya a Saudi Arabia, ya rasu, wani makaho ne. To sai rubuta littafin ya ce ai za a iya ganin Lailatul Qadari ba a bacci ba, physically. Sahabbai sun gani, an samu cin sahabbai sun gani, tabi'i ne ya ce za a iya samu wayanda Allah ya ga dama su gani daga nan continuously. To shine dalilin da ya sa da aka yi hira ne a Nagarta ma na faɗi haka ɗin. To saboda haka haka abubuwa suke kasancewa. Tunda na roƙi a bani ilimi, kuma an zo an bani, kuma Allah zo haɗa ni da wannan halittu. Kaga wannan halittu ni ban san, kawai ina zaune suka zo fif suka ɗauke ni kaman abun nan, kaman walƙiya. To ka gani na yi karatu wajen su shekara 6, sannan suka kai ni Saudi Arabia na yi master degree shekara 2. Sai na ce musu ni na gaji da karatu, sai suka ce a yi haƙuri, dole sai na cika shekara 10 za mu je Europe. To a Europe ne da muka je muka yi wannan karatun, shine wannan na kyamaran wanda ba magana ake yi ba. To a nan wannan shine na koyi, suka koya mini wannan ilimin na fassara mafarki, abin a ƙwaƙwalwa ne.
A akarmakallahu, saboda yanayin lokaci kaɗan riƙe mun sauran tambayoyinka. Sama'ila Mabo, in ban manta ba akwai wani shiri da ka bugo mana kai tsaye, kake cewa ya kamata malam ya yi bayani dangane da wani ba Amerika da wani bayanin da ya a wani taro da aka yi. Ban sani ba ko za ka bijiro ma masu kallo da wannan bayani.
Na yi wannan bayani ne a farko dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, masu sauraro ga masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. Wato Salinga, maganan da na yi ta shafi wato yanayi na ɗumamar yanayi da abin da ake cewa wato global warming da kuma climate change, wanda an tara masana a wannan lokaci, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tara masana inda aka yi ta fitar da muƙala akan yanayi na ɗumamar
Ta ɗan ɗaga mana murya.
Wato duk da cewar nasu a cikin waccan tambaya ta bayanai da malam ya yi in jeho wani abu, amma wannan ɗin yana da matuƙar muhimmanci, musamman akan al'amari da ya shafi ɗumamar yanayi. Wato hankalin mutane yanzu in ka lura za ka ga da yawa ya karkata musamman akan wannan lalura ta COVID-19. Sannan wasu za su yi tunanin ai harkar zafin rana kawai ita ce take da mu'amala da ɗumamar yanayi, wanda kuma al'amarin ba haka yake ba. Na ji daɗi da na samu kaina a wannan musharaka kuma malam yana nan. Abin da ya sa muke so, kamar yadda ka faɗa din, a jawo hankali mahukunta da manya-manyan wato masu masana'antu da ma ƙasashen duniya, musamman mu nan Najeriya. Kamar yadda na faɗa, za ka ga abubuwa sun koma an tattara komai zuwa ga COVID-19 ɗin nan. Ko makarantun mu ma za ka ga kwana-kwanan nan ake tunanin buɗe su.
Harkar lafiya din an tattare ta an ajiye a gefe, amma an mai da hankali a COVID-19. Ɗumamar yanayin nan kuma tana zuwa da abubuwa da yawa. Hatta mu ɗinnan 'yan adam kuma muna taimakawa wajen bunƙasa ɗumamar yanayi, takunmu na ƙafa da abin da ya kama da haka. Sannan shi ita kanta ƙasar da irin pressure da take samu, sannan kuma ga abubuwa na hayaƙi, ga kuma yanayi na damuna yanzu da muke ciki. Kaga wannan abin da ya kamata a jawo hankalin mahukunta ne ko shakka babu, musamman kada mutane su yi tunani ai lokacin damuna ba a wani tunani akan ɗumamar yanayi. Musamman an ce ɗumamar yanayi, za a ga to ai yanzu rani ne da sauransu da abin da ya kama da haka. To kaga wannan za mu so malam ya jan hankali matuƙa gaya, musamman in ka ga yanzu ake bunƙasa, ake tunanin wai wato farfaɗo da masana'antu, sannan kuma ba ma tunanin wani tanadi aka yi, abin da bature ke cewa mitigation, dangane da tunkarar wancan ɗumamar. Kaga shi ma wannan sai an ja hankalin mahukunta. Ba ana nufin kar a bunƙasa masana'antu ba, amma shi kaɗai masana'antu ɗin suna da tasiri kusan a ce kaso 40 na wato ƙalubale akan ɗumamar yanayi. To wanne irin jan hankali za a yi akan mahukunta domin tunkarar yanayi na ɗumamar yanayi? Akwai hayaƙi, akwai zafi, akwai tururi, akwai ba za su lissafu ba. Sannan pressure ta al'umma, a ƙididdiga ta nuna nan gaba al'ummar Najeriya kusan sai ta kai kimanin miliyan 400 daga nan zuwa shekara ta 2000 da ina ga 30 ne ko 50, if I'm not mistaken. To kaga pressure za ta ƙara ƙaruwa. Sannan ba ana nufin shi kuma wannan idan an yi bayani cewar a yi ƙididdiga ta tsarin haihuwa ba ne. Kamar yadda muka sani a tarbiyyance, a addinance, addini ya yi bayani akan haihuwa da sauransu, hatta tazara ɗin ma akwai yadda addini ya yi bayani yadda za ta zama ba tare da an shiga wato tsari na wanda ake ganin cewar an zo da.